Shara Ahmadu akan uban yan faira, jinin Batula Zara, Allah ka bani sabati. Baiti bijayi nuri zati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa. Shirin Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa shiri ne wanda ke kawo muku sha'irai wanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma waɗanda suke ƙoƙarin tasowa. A yau shirin ya ƙarfi babban baƙuwa ta musamman, domin kuwa baƙuwan tamu ta yau ba gama garin baƙuwa ba ce. Fitaccen sha'ira ce, ba iya Kefi ba, ba jihar Nasarawa ba, arewacin Najeriya da ma wasu sassan Najeriya, duk a wannan lokacin muryanta yana kaiwa wancan wurin. Masu sauraron mu, kada in cika ku da bayani, bari in haɗa ku da ta kai tsaye don jin sunanta daga gare ku. Sai da Zara, barka da zuwa shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa.
Barkan mu dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda al'adar shirin ya tanada, a karon farko za ki gabatar da kanki a wajen masu kallon mu, shin wace ce ke?
Na'am. Da farko dai sunana Fatima Abubakar, wacce aka fi sani da Zara ta Fito.
Masha Allah. A karo na biyu ina miki barka da kasancewa a cikin shirin Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa.
Ina matuƙar godiya.
Sannan ina taya ki murna da kasancewa akan wannan kujerun da babu mai hawansa sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah.
A taƙaice, a cikin daƙiƙa 30 ina son ki ba mu taƙaitaccen tarihin rayuwanki, inda aka haife ki, inda kika taso da ɗan wasu kaɗan daga cikin abubuwan rayuwanki.
Na'am. So da farko dai, kamar yadda na faɗa muku, sunana Fatima Abubakar, wacce aka fi sani da Zara ta Fito. Yar asalin jihar Nasarawa ne, na Nasarawa State, cikin garin Keffi.
Masha Allah.
Mahaifina ne a nan Makwalla, Ƙofar Goriya kenan. A nan na taso, a nan na yi karatu, na yi primary ɗina a Baptist, na yi secondary ɗina JSS kenan a Asasul Islam. Na zo na yi secondary ɗina a Keffi South.
Masha Allah.
Yanzu kuma ina School of Nursing a nan Kaduna.
Masha Allah. Tambayar mu na gaba shine, Malama Zara, ya aka kika tsinci kanki a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Kuma menene ya ja ra'ayinki da kika zaɓi layin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai miki abin yi a rayuwa?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda aka gani, mun taso ne cikin soyayya da kuma shauƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun muna yara muna ganin manyanmu da family ma, a cikin family ma akwai sha'irai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai in ce kawai gado ne, kuma soyayyar manzo Allah ta sa muka fara. Muna ganin masu yi suna burge mu, muka ce to ma bari mu yi koyi da su mu fara.
Masha Allah. Aƙalla Zara ta samu kamar shekara nawa tana yin wannan harkar yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya zai kai shekara 12 yanzu nan insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Zara ta Fito. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗaura.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama Zara, a wannan shekarar da ce kwashe kina yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akalla kin waƙoƙi sun kai guda nawa?
Gaskiya ban san adadin su ba, suna da yawa.
Masha Allah, to idan za a ce ki musu kuɗin goro fa?
Eh, zai iya kaiwa 50 da wani abu.
Masha Allah, lalle kin yi waƙoƙi da yawa. To a cikin wannan waƙoƙi 50 da kika yi, wacce ce bakan damiyar ki?
Ta shehi na ne, Shehu Garkuwa.
Masha Allah. To ko za ki ɗan rera mana ko da baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙan Shehi Garkuwa, saboda masu kallon mu su tabbatar da cewa eh, yau suna tare da Zara ta Fitohin ce.
Na'am, insha Allah.
Bismillah.
Shehu Garkuwa sannu muradi baba, Shehu Garkuwa sannu muradi baba. Kai ke da Keffi sun kasa fahimta baba, ai kai ka zo garin ka ɗaga tuta baba, kowa ya san ina zai fuskanta ba. Wallahi Shehu kai kai musu gata, ba ɓoye-ɓoye ni sai na furta.
Ba dan zuwanka da ba mu san yau ina ake ba. Shehu Garkuwa, sannu muradi baba.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan waƙa da Sayyada Zara ta Fatuhi ta rera mana. Malama Zara, tambayar mu ta gaba shine, menene alaƙan ki da shi wannan shehin naki, Malam Usmanu Garkuwa?
Na'am. Radiyallahu anhu, wane mutum. Shehi na ne, murabbina ne, kuma uban ruhi na ne.
Masha Allah. Malama Zara,
Na'am.
kina sahun gaba daga cikin mata waɗanda muryarsu yake amo a wannan lokacin. Idan aka ce Zara ta Fatuhi, ba maganar Keffi ake ba, ba maganar jihar Nasarawa ake ba. Muryarki ta kai duk inda aka sani a arewacin Najeriya, babu inda muryar Zara ta Fatuhi bai kai ba.
Gaskiya ne.
Ya aka yi, wani mataki aka kika taka har kika kai wannan nasarar?
To za mu ce kawai abin daga Allah ne. Tunda dai mu muna yi ne kawai don soyayya da shauƙi, kuma muke ɗan ɗorawa a TikTok da sauransu. So sai abin ya kai har inda ma ba mu yi tunani ba. Muryoyinmu sun je inda ma ba mu taɓa takawa ba. To abin da za mu ce sai dai alhamdulillah.
Gaskiya ne. Masha Allah. A wannan tsawon lokaci da kika kwashe kina yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wata nasara wadda Zara ta samu, kullum idan ta duba tana tuna cewa wannan nasarar na same shi ne a dalilin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sai dai nasarori dai kam, nasarori masu yawan gaske. Abin da za mu ce sai alhamdulillah.
Masha Allah. Masha Allah.
Babban nasara a ce da an ambaci sunanka mutum zai iya tunawa da abin da kake so. Yanzu duk yanda aka ce Zara ta Fito, sai ya tuna da Fito.
Masha Allah.
Sai ya san kuma me ake nufi da wannan suna. Soyayya ce ta sa har aka samu wannan suna. Kaga wannan ma babban nasara ce.
Gaskiya ce.
Nasarori kuma na sauran al'amura wasu ma ba za su faɗi ba. To ba abin da ba za mu ce, za mu ce sai dai godiya kawai. Yanzu har kujerar umra ma tana nan, wanda za a je nan ba da daɗewa ba insha Allah.
To Allah ya sa ran mai kai wannan lokacin, kuma Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Idan aka je kuma muna a kai da mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a sanar da shi.
Insha
Kuma Allah ya mai dalilin zuwa mu ziyarce shi.
Amin, amin.
To kamar da masu magana suke cewa kowace nasara tana tare da ƙalubale. Shin akwai wani ƙalubale wanda Zara ta Fito ta fuskanta a dalilin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam take yi?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, ai kowane abu ma mutum ya sa a rayuwa dole ne ya fuskanci ƙalubale. Kama daga lamarin duniya, kasuwanci, cikin yan uwa da sauransu. To balle kuma harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne sai an fuskanci ƙalubale, an fuskanta da yawa, amma duk an ɗauke su a matsayin imtihani ne, kuma an ga ribar haƙurin. Gashi kuma har yanzu ana kai, ba a juya ba, a waiga ba.
Masha Allah, masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawar mu take kasancewa da Zara ta Fatuhi. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barka da dawowa. Malama Zara.
Na'am.
Menene alaƙar ki da fitaccen sha'irin nan wadda tun ba yanzu ba muna yawan ganin ayyukan ki tare da ita? Wato idan na ce fitaccen sha'ira, ina nufin Zara ta Batul.
Fatima ta Batulu?
Ina nufin Fatima ta Batul.
Na'am, Allah.
Shahararren sha'ira ne wanda ta shahara a arewacin Najeriya. A baya muna yawan ganin ayyukan ki tare da ita, muna yawan ganin hotunan ki da wasu abubuwan na ki tare da ita.
Na'am.
Kwatsam kuma sai gashi wata da kika shirya maulidi, sai ga ta tattake tun daga garin Kano, ko in ce Kaduna, ta zo har cikin Magaji Danya Musa. Shi ne alaƙar ki da wannan sha'irar?
Sai da Fadima ƙawata ce, tun ma bata shahara ta kai haka ba.
Masha Allah.
Mun haɗu kuma a social media ana zumunci tun ba yau ba, mun haɗe sosai tare da ita.
Masha Allah.
Shi ne kawai masoyar manzon Allah ce ta haɗa mu.
Na'am. So alhamdulillah. Rayuwarki ta zama tamkar madubi a wajen sauran sha'irai mata. Da yawa suna burin su zama kamar ki. Shin akwai wata mataki ne wanda Zara ta taka har ta kai wannan matakin? Saboda su ma a faɗa mun su ma wataƙila za su iya taka wani matakin su kai?
Ba wani abu, kawai soyayya ce. Mun sani muna soyayya, muna son shi. Alhamdulillah, shi ma kuma shaida ne. Da dai ba iya soyayyar muka yi ba, amma dai akwai soyayya.
Masha Allah.
Shi to kawai mutum ya riƙe soyayya da gaske, shi kenan.
Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake bukatan taka tsantsan da tsantseni. Saboda kada garin neman ƙiba a samu rama.
Sosai.
Wannan harkar ne wanda kike yi, Zara ta Futuhi. Shin kina bincike ne a littafin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko ko a'a, littafin yabo ne wanda magabata suka rubuta kike ɗauka kike dubawa kike samun wasu kalaman a ciki? Ko ko a'a, Zara kawai zama take ta yi rubutunta ba tare da wani abu ba?
Eh to, ai shi dama yabon Annabi duk abin da mutum zai faɗi an riga an faɗi. Kawai caccanza mai salo ake yi don ƴan uwa su ji su ji daɗi.
Gaskiya ne.
Eh, kamar yadda na ji wani sufi yake cewa an ƙare yabon Annabi cikin diwani. Duk wani abin da mai yabo zai faɗi yana nan a cikin diwani. An riga an gama. So kawai mu dai soyayya da shauƙi ne, idan ka ɗauki biro ɗin sai ka ji waridai suna zuwa. Bari yadda ya zo sai ka rubuta shi, tunda dama ba kai ke yi ba. In ka ji kai ke yi ma ka faɗi. To wannan shi ne.
Gaskiya ne. Shin da kwai wani wanda idan Zara ta fito ta rubuta kasida take zuwa ta kai masa ya duba mata, ko ko a'a, kawai ita idan ta yi rubutun ta babu wanda take kai ma duba, ita kawai zuwa take da je studio ta rera yabonta?
A'a. Mu a gidanmu, ko in ce a halarar mu, shehi bai koyar da mu wannan ba. Dole ne in mai kasida sai mun kai mun karanta mai, inda za a gyara ya ce a gyara, inda ba a sa ba ya ce nan ya kamata a sa, ko kuma mun kuskure a guri kaza, ko wani kalmar zai ce a cire. Shehin ne yake duba mana wa kasida. Idan kuma yana cikin uzuri, wani lokaci muka zo kuma muna so mu je mu buga, sai ya ce mu kai ma manyan mu su duba mana.
Na'am. A daidai wannan gaban, da kai wasu sha'irai wanda idan suka tashi yin yabon shehannansu suna ɗaukan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai yake ɓanta da wannan matsayin, suna faɗa ma shehannansu. Shin me yake kawo haka? Rashin tunani ne ko ko rashin sani ne ko ko a'a, son zuciya ne?
Sake maimaita tambayar.
Da yawa a cikin sha'irai idan suka tashi yin yabo ga shehannansu, wasu suna ɗaukan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai yake ɓanta da wannan matsayin, sai su rinka ba ma shehannansu. Shin kina ganin hakan rashin sani ne ko ko a'a, son zuciya ce?
To ka san kowa da yanayin abin da ya sha. Kowa kuma da yanayin abin da yake ji. Kuma tafiya tafiya ce. Mu ba ma inkarin kowa. Kuma ba ma inkarin aikin kowa. Kowa da ka gani aikinsa yake yi. Kuma akan aikinsa yake. So ba mu san me suke nufi ba.
Gaskiya ne.
So wayannan tambayoyin kan su ya kamata su amsa shi.
Gaskiya ne. Wasu mutanen suna cewa ku sha'irai mata, wasu daga cikin ku suna fakewa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda suna son su taka wani tsani a rayuwa. Da zarar sun taka wannan tsanin kuma sai su aje harkan yabo a gefe, sai su dinga aikata abin da bai dace ba. Shin wani ƙarin bayani zaki mana akan wannan magana?
Kai, ni ban san wannan ba.
Gaskiya ne.
Ina tare da mata sha'irai da yawa. Wasu su sun yi aure, wasu kuma suna nan. In dai ma za a ce ana so a taka wani matsayi, to bai wuce matsayin da duk inda aka ambaci sunanka za a ce kai masoyin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan gaskiya babu. Kuma ko kuma a ce kayi wafati yau, a ce ai wancan ce ta rasu, masoyiyar manzon Allah ne.
Sallallahu
To babu wani abu da yafi wannan.
Gaskiya ne.
Amma dama shi rayuwa dole ne wasu za su dinga yi wa mutane mummunan fahimta akan komai ma, ba wai iya harkan yabo ba.
Na'am, gaskiya ne.
Fatan mu dai Allah ya sa mu gyara, Allah ya ƙara ba mu tsarkin zuciya da tsarkin nufi mai komai don zatin Allah.
Amin ya hayyu ya qayyum. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawa mu take kasancewa da Zara ta Futuhi. Za mu je hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama Zara, wani abu ne ke sa ki farin ciki a rayuwa?
Na'am. Gaskiya ba abu da ke sa ni farin ciki. Ka san ina son shi Abul Fathi. To babban buri na ga ana yabansa. Ko in je ni in ziyarci Madinatu Yarwa. To ba abin da ke sa ni farin ciki a kan wani fiye da wannan.
Masha Allah.
Da na ma ji ina cikin damuwa ko na shiga cikin yanayi, to kawai naɗa kayana nake sai Yarwa. Yanzu haka ma zan je ne su.
Masha Allah, to Allah ya kiyaye hanya. Allah ya ida nufi. To wani abu ne ke sa, wani abu ne idan aka yi ke ɓata ma Zara rai? Idan ana sa ga ɓacin ran Zara, shin wani abu ne da an yi taɓa shi ga sa Zara ran ta ɓaci?
Kai, abin da ke ɓata min rai, masu taɓa janibin Annabi sallallahu Wanda suke ganin Annabi bai kai ba, ko kuma an faɗi wani abin Da ya wuce irin girman annabin nan, suna ganin ana kai annabi wai inda bai kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan shi matsayi ma sai ya jira.
Gaskiya ne.
Matsayin ma shi manzo Allah shi ne ba shi matsayi, ba dan da manzo Allah ba, ba ma zai samu suna matsayi ko wani girma ko wani mukami. Sannan da masu idan an yi sukar suke yayaɗa abin, wannan abun ba na son shi, saboda yawancinsu suna yi ne kawai don su yi trending, ba wai kai wai dan da gaske ba ne a cikin ransu. Wasu kuma suna nan suna yi ne da gaske, su dinga taɓa janibin shugaba alaihi salam saboda son zuciyarsu da kuma hasada, don hasada suke wa manzon Allah. In ba hasada ba, wani matsayi ne annabi bai kai ba? To wannan abin yana ɓata min rai.
Masha Allah. Menene burin Zara a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alaihi salam. Buri na mai ta yaban nan har ko an tsufa har a daina. Har ƙarshen numfashi.
To Allah ya cika muradi.
Amin ya rabbi.
Wani kalan abinci Zara ta fi so a rayuwarta?
Na son sakwara, miya agushi.
Wannan kina tabbatar da duniya cewa ke ƴan Nasarawa ce. To a gefen abin sha kuma fa, me Zara ta fi so?
Gaskiya ina son Hollandia, ina son Fanta.
Masha Allah. Malama Zara.
Na'am.
Ga ki a dandalin sha'irin jihar Nasarawa.
Na'am.
Wani kira za ki yi wa sha'irai musamman na jihar Nasarawa wanda suke ganin kamar cewa idan baka wannan tafiyan ba kai ba, ko wanda suke ganin kamar ni shehi na ya fi shehinka, kowa yana gadara da shehinsa ne, alhalin kuma mu mun taso mun ga Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Sahibul Waqati Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk shehanan nan ya zauna lafiya da su. A cikin ma shehinai da ma waɗanda yana yake iya zuwa kai musu ziyara wani lokacin musamman, kuma kowanne daga cikin su yana zuwa ƙauna ya ziyarci Shehu Ibrahim, kuma kowanne ya zauna lafiya da su.
Sosai.
To dukkan su suna sarki ne a cikin tafiyan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma faidan Shehu Ibrahim. Amma yanzu nan sai kaga wayannan suna ganin wayannan ba su kai ba saboda mu ba a gefen mu suke ba, wayannan suna ganin wayannan ba su kai ba. Shin wani kira zaki akan wannan abin da ke faruwa tsakanin?
So shi dama muridi, ana so ya dinga jin cewa murabbinsa ya fi na kowa. Yana kan daidai akan wannan gaba. Soyayya ce. Kamar mu halarar Shehu Abul Fati, haka muke ji kamar ba wanda ya kai Shehu Abul Fati. To haka ake so kowane muridi ma ya ji sheyinsa daga shi ba wani kawai.
Gaskiya ne.
To amma ka dinga bambancewa, wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kowane shehi yana da girmansa, yana da mukaminsa a halara. Kuma duka abu ɗaya ne ya yi su. Shi ne Tijjani Shehu Ibrahim. Mu ba ma bambanta kowa, kuma muna tare da duk wani batijjani masoyin manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne. Yaya alaƙar Zara yake da sha'irai mata da ke nan garin Keffi?
Alaƙa wani yan uwa ne ai, Tijjanawa masoya manzo Allah, kuma muna harka tare. Suna gayyatar mu majalisi, muna zuwa. Kuma na gayyace su ma suna zuwa.
Gaskiya ne. Kin san su da yawa a rayuwa, wani da ya ga ya fara taka wani tsani, to sai ya fara ganin kamar na fi wannan, na fi wannan.
Wane mutum? Ai ni a Nasarawa State din ban kowa bace, akwai manyan sha'irai mata da ake jin su sosai fiye da ni, irin su Paulati, sai da Salma Tarcen unguwanmu.
Na'am. Gaskiya ne. To amma kima ai kina cikin sha'irai mata wanda muryoyin su suke amo yanzu nan, kuma da an ce ga Zara ta fito shi, jama'a suna shirin zuwa son su ganki, kuma bare kuma su ji kasida daga gare ki.
Eh to gaskiya.
Malama Zara, da za a baki dama, wani abu ne kike ganin zaki canza tsarin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To me za a canza kenan? Me yabo ya yaba shi kawai, sai dai a kiyaye harshe. A san me za a na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, a sa ladabi sosai.
Kin san akwai mutanen da suke fakewa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna aikata abin da bai dace ba. Wayannan mutanen su ne suke jawo cece kuce a cikin al'umma, har wasu ma sai ganin kamar sha'irai mata wasu mutane ne marasa kamun kai.
Sosai.
To wani kira zaki ga irin wayannan mutane?
To gaskiya ne, ba ƙarya ake yi ba ai. Suna fakewa da hakan su je suna abubuwan da bai dace ba. Wanda ma idan ka bibiya wasu su zaka ga ba ma sa karanta wazifa. Ire-iren wa'annan gaskiya ba su san ina ma suka fito, ina za su je ba.
Gaskiya ne.
Nan ko jauhara ma zaka ga an tsitse wani bai iya kai wani salatin fati din ma fa ba iya waye ba, ba yi yake ba. Ba sa wazifa, ba su da tsayayyen murabbi.
To irin wayannan ne zaka ga suna tafiya wani iri wanda suke sa ake zagin mu. Amma duk wanda yake da shehi tsayayye, murabbi mai ɗaura shi akan hanya, wanda idan an ga zai karkace ya dawo da shi ya gyara shi, zaka ga yana irin wannan tafiyar ba. To ina kira gare su da su ji tsoron Allah, su daina fakewa da sunan sayyada ko wani abu haka suna ɓata tafiyar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, su je su samu shehi murabbi idan da gaske tafiyar suke so su yi. Su samu shehi tsayayye wanda suka yarda, wanda aka yarda zai iya jagoranci, su tsaya ya saita musu rayuwa, su ci gaba da tafiyar failan idan da gasken shi suka zo su.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Zara ta fito shi. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗaura.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudiya, matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sayyada Zahra.
Na'am.
Muna son ki dan mana bayani a taƙaice, ya aka yi kika haɗu da Sheikh Usman Garkuwan Faila?
Radiyallahu ta'ala. Na'am. Maulana Sheikh Usmanu radiyallahu ta'ala na haɗu da shi shekara wajen 10 da ya wuce ko 11.
Na'am.
Lokacin ina gida, sai mamanmu ta dawo daga unguwa, take cewa ai ta je tana so ta karɓi magani, sai aka haɗa ta da wani malami, aka ce ai yana ba da taimako sosai. Ta je ta gan shi, wallahi ummi baki gan shi ba, masoyi manzon Allah, kaza kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana ta ban labari. Ta ce su kuma irin nasu abun har da wani koren mayafi. Wai Abul Fati ko wane ne? Na ce eh, Abul Fati. Ta ya ce amma gobe ne, ya ce idan ka karɓi magani. Na ce na'am. To yadda ta ban labarin sai na ji na shauƙantu, ina Allah Allah safiya ta yi mu je. Da safiya yi, ni na dame ta ma, na matsa mata akan ta zo mu je mana, ce a'a, ya ce sai 11 za ta zo. So da 11 nan yayi, ita dai mahaifiyarmu ta rige na ganin shi kenan a taƙaice. Da 12, 11 ta yi, sai muka tafi gidan Maulana Shehu Usmanu, lokacin yana ganuwa. Ina zuwa na haɗa ido da shi, a lokacin dai na ji wani abu da ban taɓa ji ba a rayuwana. Bayan mun zauna, ina ta kallon shi dai, muka gaisa, suna ta bayanin su da mamanmu. Bayan sun gama, sai mamanmu ta gabatar mishi da ni, take cewa ga wannan babbar yariya ta ce, kuma masoyiyar manzon Allah ce, kaza kaza, har ta taɓa yin waƙar maulidi. Sai ya ce Allah, ikon Allah, lallai kina wazifa? Na ce a'a, ba na yi, ba karɓa ba. To ki je ki yi alwala ki zo a baki ɗariƙa. Sai na je na yi alwala, na zo ya bani ɗariƙa. Na iya salatin fati? Na ce na iya. Jauhara fa? Na ce bai iya ba. Sai ya ɗauko jauhara ɗin ya bani, ya ce gashi. So a lokacin yake ta min bayanin ayyukan ɗariƙan da kuma lamarin da ya shafi faila da kuma takaitaccen bayani akan Maulanmu Shehu Abul Fathi. Ina ta kallon sa dai, ya gabatar min da matan shi da sauransu. To har ga Allah, a lokacin ji na yi kawai amma bar ni a gidan in ƙara rayuwata cikin musu hidima, saboda wani abu da na ji a raina na soyayya da shauƙi da meye. To daga nan dai abin ya fara, na je na gida cikin kwana 3, irin karama irin nasu, a cikin kwana 3 ma na haddace jauharar. Daga nan bayan ɗan lokaci na zo na aka bani tarbiyatul azkar. So wannan dai shine a taƙaice, duk na ce zan yi bayani, bayanan yana da yawa.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda tattaunawar mu ta kasance da Zara ta fito shi. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai taken Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa. Godiya ta musamman ga babban baƙuwa ta tattaki ta samu halartar wannan shiri. Malama Zara, muna godiya da kika samu kasancewa, da fatan wani lokacin idan muka gayyace ki za ki sake kasancewa tare da mu.
Insha Allah, ni ma na gode da gayyata na da aka yi.
To muna godiya sosai. Masu kallon mu, kada ku manta, wannan shirin za ku same shi ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Kefi TV. Don haka ku mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa ta inda za ku samu aikin da zarar mun ɗaura. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handle ɗinmu kamar su Facebook, Instagram, Twitter wanda ake kira X a yanzu, sai kuma TikTok. Duka za ku samu shafin mu mai suna Abdul Kefi a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.